Jama'a, barka da warhaka daga nan BBC, ga takaitattun labaran duniyar da kuma wasanni. Rasha ta lalasa Saudiya da ci 5-0 a wasan buɗe gasar cin kofin ƙwallon ƙafa ta duniya da aka yi a birnin Moscow. Wasan farko na gasar ta cin kofin duniya ya zo ne a ƙarshen watan Ramadan. To ko yaya 'yan wasa ke ji idan suka haɗa azumi da buga ƙwallo? Akwai rahoto na musamman daga Kano. Rasha ta lallasa Saudiya da ci 5-0 a wasan buɗe gasar cin kofin ƙwallon ƙafa ta duniya da aka yi yau a birnin Moscow. Shi ne wasan farko daga cikin wasanni 64 da za a buga a lokacin gasar a birane daban-daban na Rashar, kuma ƙasashe 32 ne za su fafata a gasar. Kafin wasan dai an gudanar da wani ƙasaitaccen biki a filin wasan Luzhniki da ke birnin na Moscow, wanda ya samu halartar shugabanni da ɗimbin ma'abuta wasan ƙwallon ƙafa. To abokin aikinmu Aliyu Abdullahi Tanko ya halarci bikin buɗe gasar, ga kuma rahoton da ya aiko mana daga Moscow.
An tashi wasa a filin wasa na birnin Moscow, inda mai masaukin baƙi Rasha ta samu galaba akan Saudiya da ci 5-0. Wasa ya ƙayatar sosai saboda yariman Saudiya Muhammad bin Salman da shugaban Rasha Vladimir Putin da kuma shugaban FIFA Gianni Infantino, duk da su aka kalli wannan wasa. Amma abin mamaki, har ƙwallaye biyar aka zirawa Saudiya. Yanzu kallo zai koma wasa na gaba, inda Masar za ta kece raini tsakaninta da Uruguay. Kuma abin jin daɗi a nan shine cewar Mohamed Salah, ɗan wasan Masar, zai buga wannan wasa saboda ya murmure daga raunin da ya samu a kafaɗarsa. Sannan kuma akwai wani babban wasa a goben tsakanin Portugal da Spain, sai kuma karawa tsakanin Morocco da Iran. A nan dai birnin Moscow a iya cewa gasar cin kofin duniya ta kankama, kuma ƙasashe da dama daban-daban sun zo sun kalli wannan wasa a yayin da za a shafa kwanaki 32 ana kece raini.
To bayan ga wasan kansa, wasu batutuwa da ake mai da hankali a kansu a lokacin wannan gasa su ne batun tsaro da kuma zaman zulumin siyasa da ake tsakanin Rasha da wasu ƙasashen yammacin duniya. Gada Ibrahim Mijin Yawa da ƙarin bayani.
An soma shagulgula kenan. Ba a saba ganin kaɗe-kaɗe da raye-raye irin haka a Moscow ba, to amma a tsawon wata guda cir, Rasha za ta zama cibiyar ƙwallon ƙafar duniya. Har ma ƙwallo ake yi a kan daɓe, 'yan mitoci daga dandalin Red Square. Yanayin ya sha bamban sosai da abin da ya faru a 2016 lokacin gasar cin kofin zakarun Turai, inda Rashawa 'yan daba suka tada zaune tsaye. Sargi na daga cikin waɗanda aka samu da laifi.
'Yan sanda sun yi aiki sosai tare da 'yan kallo da 'yan daba don kare wannan gasar. Ina jin za a wataya sosai.
Har yanzu ana nuna wariyar launin fata a fagen ƙwallo a Rashar. An ci hukumomin ƙwallon ƙasar tara bayan wariyar da aka nuna wa 'yan ƙwallon Faransa a watan Maris.
Wannan muhimmin lokaci ne ga Rasha saboda dangantaka tsakaninta da ƙasashen yamma ta taɓarɓare sosai tun bayan da ta yi nasara a takarar shirya gasar. Amma kuma nuna wariyar launin fata ya shafa wa nasarar kashin kaji.
To amma 'yan ƙwallo sun fi damuwa da abin da ke faruwa a fagen wasa, inda tawagogi 32 za su kara a wasanni 64 a tsawon kwanaki 32. Za a yi wasannin a filaye 12 a birane 11 masu nisan kilomita 3,000 a tsakankaninsu. Fitattun 'yan wasa ne ke gogayya don ɗaukar kofi mafi girma a ƙwallon ƙafa a gasar da za ta iya kawo kallo daidai da cece kucen da ta janyo.
To za ku iya samun wasu bayanan akan gasar ta cin kofin duniya da ma wasu labaran a shafinmu na intanet bbc.com/hausa, wanda za ku iya samu a wayoyinku na salula. To yanzu kuma ga wasu labaran duniyar. An dabawa wasu mutane biyu wuƙa har lahira a wani masallaci kusa da birnin Cape Town na Afirka ta Kudu. Wasu ƙarin mutanen biyu sun jikata a harin wanda aka kai a lokacin sallar asubahi a garin Malmesbury.
'Yan sanda sun harbe maharin wanda aka ce wani ɗan ƙasar waje ne, kuma har yanzu ba a san dalilansa na kai harin ba. An yi addu'o'in tunawa da mutanen da suka halaka a gobarar da ta tashi a Benin na Grenfell da ke nan London, yau shekara ɗaya cif kenan. Sarauniya Elizabeth ta jagoranci tsit na daƙiƙoƙi 72 a duk faɗin Birtaniya don girmama mamatan su 72. Haka zalika an yi wasu tarukan a yammacin London don tunawa da waɗanda suka tsira da kuma 'yan uwa da aminan mamatan. Wani matashi ɗan Uganda ya samu kyautar Afirka ta masu hazaƙar ƙirƙire-ƙirƙire akan samar da wata na'ura ta yin gwajin cutar malaria ba tare da an ɗauki jinin mutum ba. Na'urar da Brian Jita ya ƙirƙiro tana haska yatsar mutum ne da wani jan haske, kuma ta haka ne take gano wani sauyi a halittar jinin mutum wanda cutar ta malaria ke haddasawa. To wasan farko da aka yi tsakanin Rasha da Saudiya a gasar cin kofin duniya ya zo ne a ƙarshen watan azumin Ramadan, kuma ana samun 'yan wasa da dama da ke taka leda da azumi a bakinsu. To kwa yaya 'yan wasan ke ji idan suka haɗa azumi da buga ƙwallon? Wakilinmu Isa Khalid ya ziyarci birnin Kano inda ɗaya daga cikin manyan ƙungiyoyin ƙwallon ƙafa a Najeriya, wato Kano Pillars, ke wasansu, ga kuma rahotonsa.
Wasa ne da ke buƙatar kuzari da hankali da jajircewa. Haka kuma 'yan wasa na buƙatar su riƙa shan ruwa da cin abinci akai-akai. To amma a watan Ramadan, 'yan wasa musulmi ba sa da damar cin abinci ko shan ruwa daga ketowar alfijir zuwa faɗuwar rana. Nan da yi filin wasa ne na tunawa da Sani Abacha da ke birnin Kano, kuma ana cikin yanayi na tsananin zafi wanda ma'aunin ya kai maki 42 a ma'aunin Celsius, kuma cikin watan Ramadan. Da dama daga cikin waɗannan 'yan wasa suna azumi na watan Ramadan, kuma sun yi jibi, sun yi jibi ƙwarai da gaske. Kamal Sikiru mai shekaru 23 na ƙungiyar Kano Pillars na ɗaya daga cikin 'yan wasa musulmi da ke azumi, ya kuma bayyana irin ƙalubale da suke fuskanta.
Ƙwallon kafa cikin azumi abu ne mai tsanani, akwai wahala sosai. Sai kana da zuciya shine za ka iya bol a cikin azumi. In ba ka da zuciya ba za ka iya bol a cikin azumi. Don za ka so ka sha ruwa. Abu ne ba wai za ka ci abinci ka zo ka ce za ka buga bol ba. Za ka zo da yunwanka cikin fili.
Kamal ya koma gida bayan wasa, ya gaji tilis, kuma yayin da rana ta faɗi sai ya buɗe baki. Na kuma kasance tare da shi.
Yanzu kamar ya kake ji yanzu?
Gaskiya ina jin lafiya lau yanzu.
Kano dai na ɗaya daga cikin wurare masu ɗimbin musulmi a Najeriya, kuma malaman addinin Islama a nan na taɓo batun ƙwallon ƙafa a wa'azinsu.
In zai sanya shi ya zamanto dole sai ya ji ya karya azuminsa saboda tsanani da wahala, to ko da sana'a yake yi ta ƙwallon ƙafa, wannan ba za ta halatta masa ya karya azumi ba, domin wannan sana'a ce wadda take ba ta larura ba.
Wasu daga cikin 'yan wasan dai na cewa suna ƙuƙutawa su haɗa buga ƙwallon ƙafa da azumin Ramadan. Matasan 'yan wasa dai sun san cewa ana samun maƙudan kuɗaɗe a ƙwallon ƙafa, kuma suna fatan kasancewa 'yan wasan ƙasa da ƙasa kamar John Mikel Obi da Ahmed Musa, wanda shi ma a ƙungiyar Kano Pillars ya soma tashe. Ishaq Khalid, BBC Hausa, daga Kano a Najeriya.
To a sauran labarin wasannin kuma an fitar da jadawalin karawar da za a yi a gasar Premier a kakar wasanni mai zuwa. Arsenal za ta fafata a gida da Manchester City a wasanta na farko, kuma ƙarƙashin jagorancin sabon manajanta Unai Emery. Manchester United kuma za ta karɓi bakuncin Leicester, Liverpool kuma za ta kara da West Ham, sannan Tottenham da Newcastle. To daga ƙarshe kuma bari mu je Amurka inda wata dabba mai kama da kyanwa ta yi ƙoƙarin hawa wani dogon bene. Dabbar ta hau benen ne mai hawa 25 a birnin St. Paul da ke jihar Minnesota. Har sai da ta tsaya ta ɗan huta a hawa na 17, sannan ta ƙarasa zuwa ƙololuwar ginin inda aka ɗana wani tarko aka kama ta. To za ku samu duka waɗannan labaran ne a shafinmu na intanet wato bbc.com/hausa. Haka za ku iya tafka muhawara a shafinmu na BBC Hausa Facebook. To muna yi wa masu kallon mu barka da sallah, Allah ya maimaita mana, amin. Mu kwana lahiya daga nan London.